Gwamnatin jihar Kano ta haramta wata sabuwar ƙungiyar Hisba da ta bayyana kanta da suna Independent Hisba fi Sabilillahi, wadda tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC mai mulki na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje yake son kafawa. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya sanya hannu kan wani umarni na musamman a ranar 8 ga watan Disambar 2025, inda ya bayyana dukkan ayyukan ƙungiyar a matsayin waɗanda ba bisa ƙa'ida ba. Kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar Kano, Abdullahi Ibrahim Waiya, ya bayyana cewa gwamnati ta gano yadda ƙungiyar ke ƙoƙarin ɗaukar matasa tare da horar da su da kuma tura su aiki ba tare da izini ba. Ya ce wannan ya saɓa wa dokar hukumar Hisba ta jihar Kano, wadda ta amince da hukumar Hisba ta gwamnati kaɗai a matsayin sahihiyar hukuma da ke da ikon gudanar da ayyukan Hisba a faɗin jihar.
Wani abu mai kama da shakiyanci da ya ɓulla da wasu mutane suka bullo da shi da sunan ƙoƙarin samar da wata doka ko wani ƙungiya da ake ce mata Independent Hisba fi Sabilillahi, na yunƙurin kawo hargitsi a jihar Kano, domin ana ƙoƙarin samar da wani dandazo na wasu mutane wanda za su dinga gabatar da kansu a idon al'umma a matsayin 'yan Hisba na sa kai ko masu dan Allah, wanda kuma kamar yadda muka sani a jihar Kano akwai hukuma ta Hisba wadda doka ta samar da ita shekara da shekaru, kuma kowa ya san Hisba guda ɗaya ce a jihar Kano, kuma suna gudanar da abubuwansu kuma a ƙarƙashin doka wadda majalisar dokoki ta jihar Kano ta yi wajen samar da Hisbar, kuma suke ayyukansu na taimakawa al'umma da gudanar da abubuwansu bisa doka kamar yadda kundin tsarin mulki da ya samar da su.
Umarnin na Gwamna Yusuf ya fito ne bisa ikon da kundin tsarin mulki ya bashi na tabbatar da zaman lafiya da kuma aiwatar da dokoki a jihar. Hukumomin tsaro sun sami umarni na su dakatar da duk wani aiki na wannan ƙungiya, tare kuma da gargaɗin jama'a da kada su shige ta ko kuma su yi hulɗa da ita.
Daga yau ana sanar da al'ummar duniya cewa wancan yunkurin da wasu mutane makiya Kano suke ƙoƙarin yi, wanda suke ƙoƙarin sai sun tada zaune tsaye, sai sun tayarwa da al'ummar jihar Kano hankali, sai sun lalata zaman lafiyan da ake jin daɗi a jihar Kano, suka bullo da shi don su ɗau hankalin al'umma su kuma juya lamura yadda yake bisa son zuciyarsu. Da girma gwamna ya samar da wani executive order inda aka haramta wani abu da ake ambata a matsayin Independent Hisba fi sabilillah. Saboda haka daga yau bai wannan oda ɗin da mai girma gwamna ya sa hannu a kanta, shine duk wani ayyuka da ya jibanci wani abu mai kama da Hisba, Independent Hisba fi sabilillahi, an haramta shi a jihar Kano, kuma an haramta wa kowa mu'amala ko shiga cikin harkoki na abin da ya shafi wannan ƙungiya.
Kwamishinan ya ƙara da cewa kafa wata ƙungiya mai kama da Hisba ba tare da izini ba na nufin ƙirƙirar wata hukuma ta dole wadda za ta iya haifar da rikici da kuma kawo barazana ga zaman lafiya. Sahura Usman, FVM Hausa International.